Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan sami maganganu bisa yanda kuka saba ji. Amma dan Allah, ga wanda ya saba jin maganganunmu, a yau za mu so ya tsaya ya saurari maganganunmu tun daga farko zuwa ƙarshe. Domin akwai waɗanda suka yanke mana hukunci ba tare da sun tsaya sun saurari maganganunmu daga farko zuwa ƙarshe ba. Wasu suna fara sauraron voice ɗinmu sukan yanke kuma su yanke mana hukuncin da bai dace ba. Idan muka shiga ainihin gundarin zancen namu, akwai maganganu da yawa da suke ta yawo dangane da wannan babban jarumi da kuke gani kamar haka, Adam A. Zango, da kuma wannan jaruma da kuke gani kamar haka wacce aka fi sani da Dijangala. Wasu da yawa suna ta mamakin me yasa haka yake ta faruwa a tsakanin su, musamman ma a ɓangaren wannan babban jarumi mai suna Adam A. Zango. Jarumi ne wanda ya sanu ya samu ɗaukaka, dole ne zai dinga samun matsatsalu ɓangarorika daban-daban, kuma wasu da yawa sun tabbatar da cewa ɗaukaka tana da daɗi kuma tana da wahala. Adam A. Zango ɗaukakarsa ta zo mishi da daɗi kuma ta zo mishi da wahala, musamman ma ta ɓangarurrukan wasu tarihika da za mu bayyana muku a yanzu. Tarihin ya bayyana ɓangare daban-daban, musamman ma idan aka ƙara ɗunguma ɓangaren al'amuransa wanda yake gudana tsakanin shi da mata da kuma abokan sana'arsa, ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza. Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin jaruman da ake matuƙar matuƙar munafurcinsa fiye da tunani, fiye da kima. Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin jaruman da ya samu ɗaukaka da suna a cikin ƙanƙanin lokaci kuma a cikin wahala. Sannan Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin manya-manyan masu kuɗin masana'antar Kannywood. Sannan Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai da suke cikin masana'antar Kannywood. Adam A. Zango kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka sha wahala a cikin masana'antar Kannywood. Haka zalika Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin waɗanda suke jin daɗi a yanzu a cikin masana'antar Kannywood. Sai dai da bakinsa ya furta cewa tabbas ɗaukaka tana da matuƙar wahala kuma ɗaukaka tana da matuƙar daɗi, domin za a dinga kawo ma hari ta kowane gefe kuma ta kowace fuska. Idan muka yi waiwaye ɓangaren abin da ya ajiye mu, al'amura ne waɗanda za su yi matuƙar ɗaga hankalin waɗanda suke sauraron mu a yanzu. Sai dai kafin nan, yana mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna su zama celebrities a faɗin duniya? Ku sani cewa domin ku yi suna a san ku a dinga neman ku a faɗin duniya, a yanzu lokaci ya riga yi ga wanda yake da YouTube channel zai iya bibiyan mu domin mu yi mishi upgrading ɗin YouTube ɗin shi, domin mu gyara mishi ya dinga biyan buƙata da wuri-wuri, kuma domin ya samu followers da dai dukkanin abubuwan da ya kamata. Sannan ga wanda kuma ba shi da YouTube channel ɗin, zai iya tuntuɓar mu domin mu buɗe mai sabon YouTube channel ɗin da zai dinga ɗora shirye-shiryensa domin a san shi a dinga neman shi a faɗin duniya. Sannan ga waɗanda suke bidiyoyi na kasuwanci, waɗanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancin su, ku sani cewa ku kanku wannan dama ba ta ƙyale ku ba. Ku kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin na gyara muku matsalar da yake damun channel ɗinku ko kuma a buɗe muku sabo domin ya tafi yadda ya kamata. Sannan ina waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai wanda su ma suke so su sanu a san su a dinga neman su a faɗin duniya? Ku sani cewa ku kanku wannan dama bata ƙyale ku ba. Ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukar namba mai kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin gyara mishi YouTube channel ɗin shi ko kuma magance mishi matsalar da yake ciki ko kuma a buɗe mishi sabo. Abubuwa da yawa suna ta fuskanta a cikin YouTube channel wanda ba kowa ne ya san hakan ba kuma ba kowa ne yake da labarin hakan ba. Da haka ga wanda yake buƙatar cikakken bayanai game da YouTube channel zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp. Ina kuma wanda suke sha'awa za su ba mu tallalluka domin mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ku sani cewa talla yana da matuƙar kima, talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren talla kaɗai ne za ka samu ɗaukaka da kima a gurin dukkanin inda kake a faɗin duniya. Da haka ga wanda yake buƙata za mu tallata mishi hajojinsa zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp domin na tallata mishi hajojinsa a social media. A gurguje bari in koma ainihin abin da ya ajiye ni, wato ɓangaren waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, domin abubuwa ne waɗanda suke gudana wanda ya kamata ce kun tsaya kun ji su ba tare da kun wuce su ba. Idan muka koma ɓangaren abin da yake faruwa da babban jarumi Adam A. Zango, abu ne wanda kowa ya riga ya sani kuma kowa ya riga yana kuma ce yana sane da abubuwan da yake faruwa. Adam A. Zango, wasu alƙalama sun bayyana kan cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da wannan jaruma, inda wasu da yawa suke zargin cewa ma akwai soyayya tsakanin su. Sai dai wasu da yawa suna cewa wannan jaruma kawai tana son shi ne domin ta yaudare shi ko kuma ta more abin da za ta mora, wato ta gudu ta bar shi. Wasu kuma suna cewa dama soyayya ai gaman jini ce, babu wani dalili da zai sa ta yaudare shi domin ya fita suna, ya fita ɗaukaka kuma ya fita kuɗi, da haka za ta tsaya ta mori abin da za ta mora. Sai dai wasu munafukai da yawa suna ta ziga ta ɓangaren cewa idan ma ya aure ta zai sake ta, domin me yana yawan auren mata kuma yana sakar su. Sai dai jarumi Adam A. Zango ya bayyana cewa Mai ɗaki shi kaɗai ya san yadda inda yake mishi yayyo, wato kowanne namiji da kuka gani akwai matsalar da take fuskanta a cikin gidansa, sai dai ba kowace zai iya bayyanawa ba. Ita kuwa wannan babbar jaruma mai suna Dijangala ta bayyana cewa ita ba ta da matsala game da ita da babban jarumi Adam A. Zango. Idan Allah ya yi rayuwar aurensu, za su iya zauna su zauna lafiya kuma har su samu yara, wato su haifi yara tare da shi. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai dubin albarka, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrukan jaruman Kannywood mata da maza da kuma yadda za ta kasance game da soyayya wayannan jarumai.